Wannan abin da Usmanu ya zo da shi bid'a ce ƙirƙirarra, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Shi ya sanya wannan abin da Usman ya zo da shi matsala ce ba ƙarama ba, domin ya murguɗa gaskiya, ya canza addini. Mu abin da muka sani, musulunci addini ne na zaman lafiya da kuma biyayya ga sarakuna, amma shi Usmanu ya karya wa'annan ƙa'idojin. Shi ya sanya wannan abin da Usmanu ya zo da shi mu ba mu san shi a cikin musulunci ba.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya taimake martaba. Irin wannan da'awa ta riga ta gabata tun da wuri.
Ma'aikatan ya riga ya gama. To tun da shi ko ba annabi ba ne, ba komai yake shukawa ba illa hitina ga rarraba cikin al'umma. Allah ya taimake martaba.
Ai ta inda za ka fahimci cewa akan ɓata yake shine haɗa maza da mata da yake a gurin wa'azinsa. Wannan ai kafirci ne. Fitar mata a wannan zamanin ba ƙaramin musiba ba ce. Mata a gida aka san su. Wa ƙarna fi biyu tukunna wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul luli. Wannan ba hujja ba ce?
Allah ya baka nasara. Ya isa shaida dan da wannan da'awan da Usman yake yi gaskiya ne, to a gare mu za a ji ta.
Ƙwarai kuwa.
Domin kuwa mutane duk sun shaida mu ne manya-manyan malamai. Al'ulama'u warasatul lambiya'i. To amma an ji daga gare mu la, wato ma'ana a'a.
Nan gaskiya ne.
Saboda haka wannan kira na Usmanu ba mu yarda da ita ba, domin kuwa ƙarya ce da ƙirƙira. Allah ya baka nasara.
To tun da haka ne kuwa, ni ka hana mu kamo shi mu hallaka shi, kowa shi huta.
Wallahi Usmanu abin da ya zo da ita fasadi ce kawai a bayan ƙasa. Kuma yaƙan wanda ya zo da fasadi farali ne. Ka yi daidai mai martaba.
Usmanu mutum ne mai ilimi, sai dai barna da shaɗana da ta same shi.
Wannan malamin hassada ce ta kama shi, shi ya sa har ya zaƙe haka. Ni a ganina a jawo shi a jiki mu yi mashi wa'azi, wataƙila ya karɓi shiriwa ya bi gaskiya. Ko ya kuka gani?
Idan kuka jawo shi a jika, Allah ya ma yawan rai, zai ƙara muku martaba da mutunci a idon jama'a. Amma ni ban goyi bayan a fara zub da jini ba yanzu.
Ulama uho, tunda kun bayar da maslaha, to zan kira shi in haɗa shi da sauran mallamai na ƙasar ga ranar sallah.